Za mu gabatar da ɗaya daga cikin jagorori na wannan makaranta, a Sheikh Dr. Abubakar Malam Muhammad, abin da bai wuce minti 5 ba, ya yi bayani akan abin da ya shafi mahimmancin yin addu'a a cikin ƙasa da kuma yi wa shugabanni addu'a da fatan alkhairi. Falyatafaddal mashkuran ma'jura.
الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. Muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya haɗa mu a wannan munasaba ta yi ma ƙasa addu'a ta dalilin ziyarar magajin gari, wakilin hukuma da wakilin al'umma ta garin Damagaram. Allah saka mishi da alkhairi, wanda ƙoƙarin da yake akan ba wa addinin musulunci muhimmanci da makarantu na musulunci, Allah saka mishi da alkhairi, Allah yi wa rayuwa albarka. Kuma hukumar wannan da ta ba wa ilimi mahimmanci da addinin musulunci mahimmanci da makarantu na alkur'ani, Allah saka musu da alkhairi, kama tun daga shugaban ƙasa har zuwa sauran masu kama mishi wajen tafiyar da ayyuka na wannan ƙasa. Allah saka musu da alkhairi, Allah kiyaye su, Allah tabbatar da su. 'Yan nasihar da zan yi akan mahimmancin yi ma ƙasa addu'a da shugabanni. Mahimmancin nan na tasowa na addinin musulunci ya sanya kishin ƙasa wajibi ne. Shi kuma duk lokacin da aka ce kishin ƙasa wajibi ne a addinin musulunci, ma'anar shi in kana kishin ƙasa, ka kiyaye ladabi na musulunci a wajen kishin ƙasa, shine za ka samu lada, ibada ce. Wanda Allah maɗaukin sarki ya yi bayani, ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum." Ya ku mumunai, ku yi ma Allah biyayya, ku yi ma manzon Allah biyayya, kuma ku yi ma shugabanni biyayya. Ulil amri minkum, malamai suke cewa shugabanni wajen tahiyar da lamurka na duniya, kamar shugaban ƙasa da masu kama mashi, tun daga ministoci har zuwa manyan masu ikuna. Sannan kuma hallo malamai suka ce da malamai jagorori a addini. To kaga yin kishin ƙasa, biyayya ga shugabanni shine abin da ke wajibta yi ma ƙasa addu'a da kuma biyayya ga da yi ma shugabanni addu'a. Sannan manzon Allah sun sama da akwai nassin da ya nuna cewa ya ce: "Ya Makka, anti ahabbil bilad ilayya." Ya kalli Makka lokacin da zai yi hijira, ya ce: "Ke ce garin da na yi so." Kuma da ya tafi Madina, kafin ta amshe shi ya ce: "Ya Allah, ka sanya ya mana son Madina kamar yadda muke son Makka." To kaga annabin rahma in zai dinga son garin shi wanda aka haife shi da garin shi wanda ya hijira ya koma domin ayyuka na da'awa, kai ma musulmi dole ne, wajibi ne ka yi koyi da annabinka, annabin rahama, wajen kishin ƙasa da son ƙasa. Shi kuma kishin ƙasa da shan ƙasa shi zai wajibta maka dole ka yi ma wannan ƙasa addu'a ta Allah ya kare ta, Allah tabbatar da alkhairi da albarka a ciki. Annabi Ibrahim lokacin da ya kawo iyalan shi garin Makka, ya yi wa Makka addu'a, Allah ya sanya ya kasance gari ne mai aminci, mai arziki. To wannan addu'a koyi ne a addinin musulunci, in ka yi ta kana da lada kuma ibada ce ka yi. Shi yasa magabata malamai a duk littafi na aqida ta ahlus sunna zaka ji suna cewa dole ne, wajibi ne mu dinga ma shugabanninmu addu'a ta alkhairi. Sheikh Malam Mustapha ya ishara zuwa ga magana ta Fudail bin Iyad, kamar yadda kuma an rawaito ta daga Imam Ahmad bin Hanbal. Malamai sun yi nakalto ta daga adadi da dama na malamai na salafus salih, suke cewa inda na san ina da addu'a guda ɗaya wadda take amsassa a gurin Allah maɗaukakin sarki, ba zan yi wa kowa ba sai shugabana. Saboda in shugabana ya gyaru, Allah ya kare shi ya gyaru, gyaruwa ta ce, gyaruwa al'umma ta ne. Amma in kaina na yi wa, iya amfaninta a kaina. Shi yasa malamai suke cewa dole ne, wajibi ne a dinga ma shugabanni addu'a. Kai ma hada malaman fiqh sun tayi akan cewa a wajen khutba, a ƙarshen khutba, dole ne a yi ma ƙasa addu'a, a yi ma shugabanni addu'a. Shi yasa za mu ga da yawa daga cikin khutab ɗinmu, duk in an ƙare za a yi addu'a ko da Larabci ko da Hausa ga ƙasa, ga shugabanni.
Yin addu'a ga ƙasa, yin addu'a ga shugabanni shine makami mai girma wanda yake kore duk wata fitina da musiba da take tunkara ƙasa, take tunkara shugabanni wanda su ne masu tsayuwa akan wannan ƙasa. Shi yasa wajibi ne, tilas ne, dukkanin ƙasashe na musulmi wanda suka ci gaba suke da kwanciyar hankali, za mu ga malamansu ba su haɗuwa a gurin munasaba ta addini sai sun yi ma wannan ƙasa addu'a. Mu ɗauki misali garin Makka, Saudiya, gari ne wanda na musulunci ne kuma yana da ci gaba, yana da kwanciyar hankali, ba ka jin wata fitina ta tashi a garin. Duk haɗuwa, khutba ce, karatu ne na Alƙur'ani, ilimi ne aka ba da, duk wani haɗuwa ta addini sai sun yi ma ƙasarsu da shugabanninsu addu'a. To don haka wannan koyi ne mai girma wannan makaranta ta Sheikh Usman bin Fodiyo a wannan gari na Damagaram ta ɗora 'ya'yanta da ɗalibanta akan wannan tafarki da kuma malamanta. Duk kusan in an yi karatu ana maimaita irin wannan addu'ar da muka ji yara sun rera mana ita da Larabci, wanda a ƙumshi abin da take nihi tana ana addu'a ne ga ƙasa, ga shugabanni, Allah kare su, Allah kiyaye su. To wannan shine da'abi na wannan makaranta a gurin sabka Alƙur'ani ne, a gurin karatuttuka ne da makamanta haka, tana koya ma ɗalibanta wannan addu'a. Kuma wannan muna so duk wasu makarantu na Alƙur'ani na Islamiyya, duk wasu makarantu na addinin Musulunci su yi ƙoƙari su yi riƙo da wannan sunna mai girma, shine a dinga yi ma ƙasa addu'a, a dinga ma shugabanni addu'a, a dinga ma sojoji masu dako a gurare na ƙasa don kiyaye kwanciyar hankalin ƙasa, a dinga yi musu addu'a. Waɗanda suka mutu Allah ji kansu, Allah rahamce su. Waɗanda suke da rai Allah kare su, Allah ba su lahiya da kwanciyar hankali da aminci wanda za su samu damar yi ma wannan ƙasa ayyuka na alkhairi, za su samu damar yi ma addinin Musulunci hidima na alkhairi. Allah saka alkhairi. Wannan shine dai dan bayanin da zan yi akan mahimmancin addu'a a addinin Musulunci ga ƙasa, ga shugabanni, kuma ya huto ne a ƙarƙashin kishin shugaba, kishin ƙasa da kishin gurin da kake tare, wanda addinin Musulunci ya tanadar da haka. Bayani akan haka yana da tsawo, amma dai a taƙaice dai wannan shine ɗan guntun bayani da zan yi. Allah saka alkhairi, Allah sanya albarka, Allah sanya albarka da alkhairi a wannan haɗuwa da muka yi, kuma Allah sanya albarka da alkhairi ga baƙonmu magajin gari, Allah saka mishi da alkhairi, wakilin hukuma, wakilin al'umma, Allah saka mishi da alkhairi a wannan ziyarar da yayi. Al-Imam Sheikh Malam Kabiru, wanda shine babban jagora na wannan makaranta, Allah saka mishi da alkhairi akan dama da yake ba da irin wannan tsare-tsaren wanda yake kawo alkhairi da albarka. Kuma wannan ba komai ba yake nuna ikhlasin wannan bawan Allah akan koyarwa da kuma tabbatar da ayyuka na makaranta, wanda a ƙarƙashin wannan makaranta nan shine babban reshe. A ƙarƙashin wannan makarantar da akwai reshe sama da reshe biyar, a kowane reshe kaɗan daga cikin ɗalibai sama da 300 za ka samu. A nan kuma da akwai sama da mutum 1,500. Allah saka mishi da alkhairi. Shekara kusan 20 ana ba da mahimmanci da ƙoƙari akan koyarwa. Allah saka mishi da alkhairi, Allah tabbatar da zuriyar shi da digadigan shi akan wannan ayyuka. Shukran, jazakumullahu khairan.